Assalamu alaikum masu sauraron, barkanmu da wannan ranar ta yau Litinin 17 ga watan Afrilu shekara ta 2023.
Yau Litinin 17 ga watan Afrilun shekarar 2023. Kafin ku ji abubuwan da muke tafe da su, ga Hafiz da kanin labarai.
Sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya yi Allah wadai da faɗan da aka kwashe kwanaki 2 ana yi tsakanin sojojin Sudan da dakarun sa kai da yi sanadin mutuwar mutane da dama. Wasu 'yan bindiga sun kai hari a wani ƙauye da ke arewa maso yammacin Najeriya, inda suka kashe akalla mutane 33. Shugaban Rasha Vladimir Putin ya yaba da dangantaka da ke tsakanin ƙasarsa da ƙasar Sin a jiya Lahadi.
To, kanin labaran duniyar kenan. Kamar yadda kuka ji, wani hari da aka kai a jihar Kaduna, Najeriya ya halaka mutane da dama.
Takace yanzu ba za mu iya mu ce mutane, amma sun fi 20, don akwai wanda ba gani ko ba.
Sannan za mu leƙa jihar Adamawan Najeriya domin jin halin da ake ciki bayan da hukumar zaɓen Najeriya INEC ta ce ba a kammala tattara sakamakon zaɓen gwamna da aka yi a jihar ba.
We will look at what has happened, look at the situation, and then get the returning officer to go back and conclude the collation. And so within the week, I'm sure that
Kwamishinan ya ce hakika za a koma Adamawa don ci gaba da tattara ainihin sakamakon don ayyana wanda ya lashe zaɓen.
Muna kuma tafa da shirin Ciki da Gaskiya wanda Sarfilu Hashim Gumel zai gabatar, da kuma karatun Alkur'ani mai girma daga bakin yara ƙanana. Da ma fa duka waɗannan za su zo muku ne bayan mun kammala da shan labaran duniya.
Jama'a, assalamu alaikum. Da Sakatare Janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya yi Allah wadai da faɗan da aka kwashe kwanaki 2 ana yi tsakanin sojojin Sudan da dakarun sa kai da yi sanadin mutuwar mutane da dama, ciki har da ma'aikatan Majalisar Ɗinkin Duniya uku na Hukumar Abinci ta Duniya. Guterres, a cikin cewar kakakinsa Stéphane Dujarric a wata sanarwa da ya fitar, ya yi kakkausar suka kan kashe-kashen fararen hula da kuma jikkata su, ci har da ma'aikatan Hukumar Abinci ta Duniya a arewacin Darfur, yayin da wasu biyu kuma suka ji munanan raunuka. Ya ƙara da cewa ya kamata a gurfanar da waɗanda ke da hannu a gaban kuliya ba tare da ɓata lokaci ba. Babban kwamitin likitocin Sudan masu fafutuka tabbatar da demokuraɗiyya ya ba da rahoton cewa an kashe fararen hula 56 da kuma mutuwar jami'an tsaro da dama, a cewar kamfanin dillancin labarai na Faransa. Mutuwar ma'aikatan Majalisar Ɗinkin Duniya uku ya ƙara adadin mace-macen zuwa 59. Wasu 'yan bindiga sun kai hari a wani ƙauye da ke arewa maso yammacin Najeriya, inda suka kashe akalla mutane 33, kamar yadda wani jami'in yankin ya faɗa jiya Lahadi. Fiye da gidaje 35 ne aka lalata a rikicin da ya barke a garin Runji da ke jihar Kaduna, in ji shugaban ƙaramar hukumar Zangon Kataf, Francis Zimbo, inda aka yi kisan kiyashin. Zimbo ya bayar da adadin waɗanda suka mutu, amma hukumomin jihar ba su ce uffan ba kan adadin mutanen da suka mutu. Sojoji sun yi mummunar arangama da maharan, kuma yanzu haka suna yankin, a cewar kwamishinan tsaron jihar Samuel Aruwan. Kawo yanzu dai babu wata ƙungiya da ta ɗauki alhakin kashe-kashen. Labaran yana zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Shugaban Rasha Vladimir Putin ya yaba da dangantaka da ke tsakanin ƙasarsa da ƙasar Sin a jiya Lahadi, ciki har da haɗin gwiwar soja, yayin da ya gana da ministan tsaron ƙasar Sin Li Shangfu a birnin Moscow. Putin ya bayyana a jawabin buɗe taron cewa ana samun ci gaba sosai wajen inganta hulɗa tsakanin ƙasashen a dukkan fannoni, kama daga tattalin arziki zuwa zamantakewa, al'adu da ilimi da kuma ɓangarorin soji. Fadar Kremlin ta wallafa wani faifan bidiyo na taron wanda ke nuna Putin yana gaisawa da Li, sannan suka zauna a teburi ɗaya. Ministan tsaron Rasha Sergei Shoigu ma ya halarta. A makon da ya gabata ne Sin ta sanar da ziyarar Li zuwa Moscow, da ta ce zai gana da jami'an tsaro, amma bata ambaci ganawa da Putin ba. Shugaban China, shugaban Sin Xi Jinping ya gana da Putin a birnin Moscow a watan da ya gabata.
Nan ba da jimawa ba Muhammad Hafiz Baballe zai kawo mana ƙarshen labaran duniyar, amma kafin nan bari mu duba wannan rahoton.
Gwamnatin jihar Kaduna a arewacin Najeriya ta tabbatar da aukuwar wani hari da aka kai a ƙaramar hukumar Zangon Kataf a ƙarshen makon nan. Harin da hukumomin yankin suka ce ya salwantar da rayuka da dama, yayin da wasu ɗimbin mutane suka jikkata. Daga Kaduna ga rahoton da Isa Lawal Ikara ya aiko mana.
Cikin daren Asabar wayewar garin jiya Lahadi ne dai 'yan bindiga suka afkawa garin Runji da ke karamar hukumar Zangon Kataf ta kudancin jihar Kaduna, inda suka kashe wasu mutane da dama. Kuma duk da fitar da sanarwar tabbatar da wannan hari da gwamnatin jihar Kaduna ta yi, shugaban karamar hukumar Mr. Francis Sani ya ce har yanzu fa ba a ƙididdige adadin waɗanda 'yan bindigan suka kashe ba.
Attack ne, an yi attack da dare aka kashe mutane. A wai ana fada da wani ba ne, mutane kawai sun zo kashe mutane. A takace yanzu ba za mu iya mu ce mutane, amma sun fi 20. Don akwai wanda ba gani ko ba, bai da ana nan ana nema. Kuma mun ce mutane kada kowa ya doka doka a cikin hannunsa. Allah shine mai sakaya.
Sai dai kuma ƙungiyar al'ummar kudancin jihar Kaduna, wato SOKAPU, ta ce mutanen da aka kashe fa sun haura mutane 30. In ji mai magana da yawun ƙungiyar Mr. Luka Binniyat.
Kasan Atyap ne a Zangon Kataf, karamar hukumar Zangon Kataf, wajen ƙarfe 1 a yan bindiga suka shigo suka fara harbe-harbe. Bayan da suka bar garin aka samu gawaki guda 33, sannan kuma yawanci gawakin ma a ƙone suke, don ni na je garin kafin a yi jana'iza na gansu da idanuna.
To amma an jiyo a kama ana cewa tawo mu gama ne aka yi tsakanin jami'an tsaro da 'yan bindiga.
A yin da aka yi jana'iza a wajen banga polis ko guda ɗaya ba, banga soja ko guda ɗaya ba. Kuma a cikin wanda suka zo suka kawo harin nan ba mu ji labari ko an samu ko mutum ɗaya ba. Wannan harin kawai hari ce ta mugunta da muka saba samu a hannun wayannan Fulani masu makaman nan. Amma idan shanu ɗaya ta ɓata ko shanu ɗaya ta mutu, to duk garin nan ba wanda zai samu zaman lafiya. Amma ga nan an kashe mutane 33, ba mu ga ko soja wajen ba.
Shi kuwa shugaban ƙungiyar Fulani wato Miyetti Allah a jihar Kaduna, Alhaji Haruna Usman, cewa ya kamata idan irin wannan hari ya afku kawai a bar jami'an tsaro su yi bincike.
In ka ji mutum ya ce yana gani wane ne, ya san me yayi ai. Ai ruwa bai tsamin banza.
Amma in ka ce ruwa bai tsami banza, me kake nufi?
To yanzu kawai kana zaune mutum sai zo ya tare kai kama dukan ka, me kai mashi?
Kana nufin kamar yadda ake zargi akwai abubuwan da suka shafi ramuwa?
To akwai abubuwa da yawa da suka faru a wurin da ko shekaran jiya an kashe wani ƙaramin yaro yana kiwo. An je an sa ma shanu guba, wajen shanu ko tara ne aka ce man da suka mutu, da makiyaya ƙananan yara guda biyu. Kuma su sun san suwa suke hana zaman lafiya kudancin Kaduna.
To ko dai wannan harin yana da alaka da wannan kisan yaro da waɗannan shanu?
To a bari jami'an tsaro su bincika su ba da ansa. Amma wani kawai zai zauna kawai zo ya fito ya ce wai yare kaza ne suka yi kaza, wannan maganan banza ne.
Karamar hukumar Zangon Kataf dai na kan gaba cikin ƙananan hukumomin kudancin jihar Kaduna da ke fama da hararen 'yan bindiga. Abin da ya sa gwamnati ta jibge bataliyar jami'an tsaro a yankin danganin ta kawo ƙarshen dukkanin wannan damuwa. Sai dai kuma har ya zuwa yanzu wasu na ganin akwai sauran na akaba game da wannan matsala ta tsaro, musamman dai hare-haren da ake jingina su da harin ramuwa. Isa Lawal Ikara, Muryar Amurka, daga Kaduna a Najeriya.
Wannan shirin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma ga ƙarshen labaran duniyar.
A wannan makon ne dai yarima mai jiran gado na ƙasar Iran da ke gudun hijira ya shirya zuwa Isra'ila a wata ziyara da ke nuni da irin kyakkyawar alaƙa da mahaifinsa ya taɓa yi da Isra'ila da kuma tsamin dangantaka na yanzu tsakanin Isra'ila da Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Reza Pahlavi, ɗan Shah na ƙarshe da ya mulki Iran kafin juyin halin musulunci na shekarar 1979, ya faɗa jiya Lahadi cewa zai isar da saƙon sada zumunta daga al'ummar Iran. Ministan leƙen asirin Isra'ila, Gila Gamliel, ya ce zai halarci bikin tunawa da kisan kiyashi da Isra'ila ke yi na shekara-shekara da daren Litinin ɗin nan. Har ila yau yana shirin ziyartar wata masana'anta, ya ga bangon Hait al-Burak, sannan ya gana da wakilan al'ummar Bahai da Yahudawan Isra'ila 'yan asalin Iran da ke yankin, a cewar ta. Yarima mai jiran gadon sarautar Saudiya jiya Lahadi ya shelanta tura kashi 4% na hannun jarin katafaren kamfanin mai ɗin nan na Saudiya Aramco zuwa wani reshe na asusun masarautar, wanda hakan ke kara haɓaka asusunta yayin da masarautar ke ƙoƙarin faɗaɗa tsarin tattalin arzikinta ya zarce irin na mai dogara ga man fetur.
Wannan mataki da Yarima mai jiran gado Muhammad bin Salman ya ɗauka, wanda kamfanin dillancin labarai na ƙasar Saudiya ya sanar, ya mallaka hannun jari ga kamfanin saka hannun jari na Saudiya wanda aka fi sani da Sanabil Investment. Sanabil yana ƙarƙashin asusun ajiyar dukiya da aka sani da asusun zuba jari na jama'a. Tura kuɗin zai kuma tabbatar da ƙarfin kuɗi na PIF da kimar bashi, in ji sanarwar game da yarjejeniyar, sai dai bai faɗa wa Sanabil ko PIF irin abubuwan da za su iya saka hannun jari ciki ba.
A gaida Muhammad Hafiz Baballe da ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To, hukumar zaɓen Najeriya INEC ta ce kwamishinan zabenta a Adamawa ya yi karambanin ayyana sakamakon zaɓe ba tare da an kammala tattara sakamakon ba. Kwamishinan dai a cikin hatsaniyar waɗanda ke hamayya da sakamakon ya ayyana Aisha Binani ta APC a matsayin wacce ta lashe zaɓen. INEC ta ce don haka ta dakatar da ayyana sakamakon tare da gayyatar duk jami'an zaɓen don taro a Abuja, da zamar sake komawa don ci gaba da aikin tattara sakamakon zaɓen, kamar yadda za ku ji a wannan rahoto da Nasiru Adamu El-Hikaya ya aiko mana daga Abuja.
Yeah, we suspended the collation of results because the resident electoral commissioner, who was not appointed and not authorized to now announce the governorship election results.
Kwamishinan labaru da ilmantar da masu kada kuri'a na hukumar, Festus Okoye, ke cewa jami'in zaɓen ya sanar da sakamakon ba tare da yana da hurumin yin hakan ba. Da haka har yanzu da sauran magana kenan kan sakamakon.
The returning officer is already in Abuja.
Okoye ya kara da cewa tuni kwamishinan zaɓen ya iso Abuja don yin taro da shi a Talatar nan, kuma babban jami'in zaɓe ne ke da hurumin sanar da sakamakon.
To return to Abuja.
Hakan nan za a yi taro da sauran jami'ai da suka gudanar da sauran zaɓe a Kano, Kebbi, Abia da sauransu.
We will look at what has happened, look at the situation, and then get the returning officer to go back and conclude the collation. So within the week, I'm sure that
Kwamishinan ya ce hakika za a koma Adamawa don ci gaba da tattara ainihin sakamakon don ayyana wanda ya lashe zaɓen, kuma hakan mai yiwuwa ne ma a fara daga Talatar nan. Tuni dattawa da masu fashin bakin siyasa ke buƙatar al'ummar Adamawa su jira mataki daga hukumar zaɓen da kaucewa duk wani yanayin da zai kawo hargitsi. Dr. Mahadi Abba, wanda malami na jami'ar Modibbo Adama, na daga cikin waɗanda ke bin sakamakon zaɓen da ba da shawarar sauraron hukunci daga hukumar zaɓen ta ƙasa.
Lallai ba a kammala hada sakamakon zaɓe da aka rage jiya da aka watse ba. To wannan mu ba mu sani ba ko daga baya aka je aka hada aka zo aka ba mu wannan declaration din, ba mu sani ba. Amma duk wannan shine za a je a tantance a Abuja a sanarwa jama'a abin da ake ciki. Muna sauraron abin da Abuja za ta gaya mana. Mu a 'yan Adamawa masu bin doka ne, ba mu zaton za a yi wani fitina. Mu saurara duk abin da doka ta ɗauka shi za a yi. Yanzu aka ce a tattara gaba ɗaya tafi Abuja. In je Abuja, duk abin da aka samu Abuja, mu sakamakon da aka gaya mana mu Adamawa da shi za mu amfani da shi.
Aisha Binani ta APC, wacce a yanzu haka yar majalisar dattawa ce, na kalubalantar gwamnan Adamawa Umar Fintiri na PDP a zaɓen da ya ja zare da ɗaukan hankalin jama'ar ciki da wajen Najeriya. Nasiru Adamu El-Hikaya, Muryar Amurka daga Abuja, Najeriya.
Wannan shirin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu ga shirinmu na gaba.
Jama'a, salamu alaikum. Masu raro, barkan mu dawowa shirin Ciki da Gaskiya da har kullum kan bukadin waɗanda aka zalunta. Yaƙi da cin hanci da rashawa, gano gadon marayu, haƙoƙin ma'aikata, bankaɗo zamba cikin aminci da dai sauransu. A yau za mu ci gaba kan batun yarinyar nan mai shekaru 13 da ta ce malaminta ya yaudare ta ya yi mata ciki. Ku kasance da mu cikin shirin. Suna na Sarfilu Hashim Gumel. A shirin da ya gabata ne muka muku labarin wata marainiya mai shekaru 13 da haihuwa, wadda ta ce malaminta na allo mai suna Malam Hussaini Mai Guduma Wukari ya yaudare ta yayi ta fasikanci da ita. Lamarin da ya kai yanzu haka haihuwa ko yau ko gobe. Duk da yake mun kawo muku sautin malamin da ake zargi wanda ya dage kan cewa sharrin makiya ne kawai, tare da barazanar ɗaukan matakin shari'a idan har ta tabbata ba cikinsa ba ne.
Wannan al'amari dai ya faru ne a unguwar Wata Board da ke Jalingo, babban birnin jihar Taraba. A yau za mu ji daga bakin matar da ke hannunta lokacin da wannan al'amari ya faru, wato Rabi Ɗanladi.
To ba mu gane ciki ba, ba mu gane ciki ba, sanda ciki ya je wata 5. To yarinya karama ne mai shekara 13, ban ɗauka mata zina ba, don ba fita take yi ba, ba yawo take yi ba, ba komi ba. Na ganta tana ta ramewa, sai na ganta na ce, ha, ya yarinya na kamar sikila yake damunta. Sai na ɗauke ta na kai ta asibiti, sai doktan ya ce mini ai tana da ciki wata 5, ita ma bata san ma ciki ne ba. Sai na ce to wata 5, ta ce eh, ya ce mini eh. Sai na ce, sai ce mu zo gida in tambaye ta wa ba ta ciki, in ce za a zubar, amma cikin nan ba zai zuba ba. Na ce ni kama ban taɓa zubar da ciki ba ko na kwana ɗaya, ni ban taɓa zubar da ciki ba. Sai na ce ai kai ma kamar madadin uba ne, tunda dai kai ma babba ne, kai doktan babansu ne da. To kai sai mu tambaya gani ga ita. Sai muka tambaye ta, sai ta ce kai dai abun da malamin nan yake mata. Sai muka ce mata to me yake miki? Sai ta ce ai gashi yanda suka yi. Sai ta mayar mini kamar yadda yanzu na mayar maka. Sai ce to shikenan, sai ce mu tashi sai mu tafi. Da muka taho gida sai na zo na ce to ke Zainab, wannan abun inda gaske ne malamin nan yake yi zan ji, in ƙarya ne ma zan ji, in ƙaryanki ne. Ta ajiye ta ɗaki. Sai ta ce mini to na ɗauko waya, na ce ku kawo waya mai rekodin, aka ɗauko aka kawo. Sai na ce to ki kira malamin nan ki sanar mishi mu ji, inda gaskiya ne yake yana tare da ke to zan sani, in ƙarya ne kuma to. Sai ta ɗauko waya sai ta kira shi. Da ta kira shi sai ta ce malam, ya ce ha Zainab ya kwana biyu? Sai ta ce eh, wayanta ne ya samu damuwa. Sai ce to shiru shiru. Sai ta ce wayanta ne ya samu damuwa. Sai ce ya addanta na Lagos? Ta ce lafiya kalau. Sai ta ce to daman ni malam fa ina so in gaya maka wani magana ne. Sai ce to ke da waye? Sai ta ce ita kaɗai ne. Na ce mata kar ta faɗa ta ce muna tare. Sai ce ita kaɗai ne, wai to faɗa mini. Sai ta ce ni fa ina da ciki. Sai ce to kin faɗa mini kina da ciki, to ya kike son miki? Sai ta ce na gaya maka saboda ko zan zo ka zo ka ban magani. Sai ce mata to ta zo. Sai ta tashi sai ta je, duk wayan yana ta recording. Sai ta tashi sai ta je ta same shi. Da ta je ta same shi sai ce mata to ta nemi wani wanda zai zubar mata da ciki. Ta ce bata san yadda za ta nemo ba. Sai ce to akwai makwabcinsa Mubarak, ko zai zubar mata da ciki. Sai ce daga ba kuma ya ce in ya zubar mata da ciki mutane za su gane, zai faffaɗa wa mutane, sunan ta zai ɓaci. Sai dai yanzu kawai ga 2,000 ta taho ta zo ta same ni. Sai ta zo ta same ni, ta zo ta gaya min. Na ce kai, ni ban taɓa zubar da ciki ba. Sai dai mu ɗauke ta na kai ta Muzulan Kansi, don na taɓa kai sunan su, na ce ga 'ya'yan marayu a yi ta taimaka mini. Sai na ɗauke ta na kai ta Muzulan Kansi, muka je muka zauna da shi.
Eh, akwai majalisar musulmi kenan na malamai a nan Jalingo kenan kuka je?
Eh, muka je muka same shi, shi Malam Adamu.
To domin jin labari daga tushe, kamar yadda Rabi ta bayyana cewa ta ɗauki Zainab zuwa majalisar malamai ta Taraba. Filin Ciki da Gaskiya bai yi ƙasa a gwiwa ba, ya garzaya majalisar, inda ya ji ta bakin alƙalin majalisar wanda ya saurari wannan batu, Malam Adamu Salihu.
To, kaga dai su yaran da farko da babansu ya rasu, uwan ta tattara su ta mai da su Yola. Da zaman ya yi tsami a Yola, ta tattara su ta dawo da su gun ita wannan Rabin, dama makwabciyansu ce. Ita kuma sai ta ɗebo su ta kawo su ta yi rijistan su a matsayin marayu. Idan wani abu ya tashi na taimaka marayu a tuna da su. To, ta koma bayan ta abubuwan da suka faru, ita dai ba ta yadda su zauna ba karatu ba da ɗan sana'a. Sai ta kai su makarantar shi malam mai guduma ɗin, Hussaini mai guduma. To shi kuma yi ma yana ɗaukan wasu responsibility nasu haka dai na taimaka musu na matsayinsu na marayu. To kwasam ranar kawai sai na ga takin kimo yarinya ta kamu. Ta ce ai yarinya kam ga abin da ya faru. Ta karanta mun kam, na ce ba za mu yarda da wannan magana ba sai ga wanda ake zargin sa. To sai ta bani namban shi, na kira shi. Na kira shi na ce daga Muslim Council na yana son ganin shi. Sai ce lafiya? Na ce lafiya, amma dai yanzu ba zai yi ba sai washe gari.
Sai ce lafiya, don yana son zai tafi Abuja. Na ce mun riga mun tashi a aiki gaskiya, sai gobe 10. To washe gari kafin su zo, sai zo sai na yi briefing din shi. Sai na ce amma ni ban yi concluding ba sai sun zo sun maimaita abin da suka faɗa, mu ji abin da zai ce. To ita mata ta tattaro yarinya suka zo, sai maimaita kaf abubuwan da ya wakana tsakanin su. Shi kuma ya faɗi abin da ya sani. To abin da ya sani dai shine yarinya ta ce ta samu ciki. Sai ta to a matsayinsa na malami sai ta zo wurinsa cewa gashi gashi, ce a ya za ki yarda da wannan, shi baya da wani taimakon da yake bayarwa kan haka, kuma baya goyon bayan ta zubar da ciki, in kuma za ta yi ba ruwan shi, ga 2,000 ta tafi abinta. To ita kuma sai ta zo ta nuna cewa ai shi yayi cikin. To na yi ta bincike na dai in tabbatar. To kaga a addinin Musulunci ba za ka tabbatar da mutum ya yi mu'amalan zina da mace ba sai mutum huɗu. Wane ya zo ya gani, wane kira wane, wane kira wane, wane kira wane. Ko kuma su biyu din su ce sun yi. To shi ya ce shi bai yi ba, ita kuma ta ce ya yi. To mu kuma haga sulhu muke, ba hukuma ba ce. To tunda shi ya ce bai yi ba, ita kuma ta ce ya yi, kaga akwai maganar rantsuwa kenan. Sai muka ce to yanzu me maslaha? Sai ce to muka tattauna da shi, na ce maslaha kamar da ya so ta da aure, sai suka ce ai shi ya tsufa. Da ya neme ta kamar ya so ya aure ta haka. To sai suka ce ya kai shi ya tsufa. To amma yanzu tun da akwai wancan so din, duk da wannan halin da take ciki, in ta yadda, sai na ce shi ya fita. Sai na kira ta na tattauna da ita, na ce to yanzu kina gani idan malam ya ce zai aure ki za ki yadda? Ta ce eh, za ta yadda. Na ce to da me yasa kika ki? Ta ce yayi an ce masa wai tsoho ne, waye waye waye. Na ce to shikenan.
Ko ta amince za ta yi?
Sai shi ma Eh, za ta aure shi. To shi ma sai na kira shi na ce su fita su ba mu wuri. Na yi tattauna, ya ba da fatawansa, na ba da fatawana. Fatawansa shine shi zai iya aurenta a yanzu haka halin da take ciki da ciki din. Na ce a ni kuma gaskiya fatawana da na sani ba za a yi aure ba sai dai ta bari sai ta haifu sai a ɗora musu aure. To sai ce to shi ya yadda. Aka kira suka zauna, ya ce shi ya yadda zai aure ta. Har ya yi mata sadaki 100,000. Maganan nan da muke ran Laraba ne. Ranar Alhamis zai, ranar Juma'a zai kawo kuɗi, mu mu zamo shaidu. To da ya koma, kafin ya isa gida sai magana ta isa gidansa kan cewa zai auri wance, kuma dama yar iska ce, meye mai abu dai gidansa ya kwaɓe. To ni kafin ma ya zo sai wani ya buga mu waya daga gidan akan cewa gashi ya nake a wannan mu ba haka muka yi da shi ba, wannan amana ne. Tun da dai ya ce zai aure ta shi kenan, kuma ba zai aura ba shi kenan. Washe gari sai zama ce gaskiya shi tun da dai abun ya zamo ya fantsama kowa ya sani, to ba zai aure ta ba.
Masu sauraro, abin da lokaci ba mu damar ka muku kenan. Idan Allah ya kai mako mai zuwa za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Yanzu a madadin abokin aiki na Nasiru Adamu El Hikaya daga nan birnin Washington DC, ni Sarfilu Hashim Gumel ke cewa mu kasance lafiya.
Dumudumin su. Yanzu kuma bari mu saurari wannan karatun Alkur'ani daga bakin yara.
Muhammad Awal Muhammad, Lababidi Nursery and Primary School. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أرسلنا نوحا إلى قومه أن أنذر قومك من قبل أن يأتيهم عذاب أليم.
قال يا قوم إني لكم نذير مبين أن اعبدوا الله واتقوه وأطيعون يغفر لكم من ذنوبكم ويؤخركم إلى أجل مسمى إن أجل الله إذا جاء لا يؤخر لو كنتم تعلمون. قال رب إني دعوت قومي ليلا ونهارا فلم يزدهم دعائي إلا فرارا وإني كلما دعوتهم لتغفر لهم جعلوا أصابعهم في آذانهم واستغشوا ثيابهم وأصروا واستكبروا استكبارا.
Rasa da Allahul Azim, kafin mu karkare shirin ga labaran duniya a taƙaice.
Sakatare Janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya yi Allah wadai da faɗan da aka kwashe kwanaki 2 ana yi tsakanin sojojin Sudan da dakarun sa kai da yi sanadin mutuwar mutane da dama, ciki har da ma'aikatan Majalisar Ɗinkin Duniya uku na Hukumar Abinci ta Duniya. Guterres, a cewar kakakinsa Stéphane Dujarric a wata sanarwa da ya fitar, ya yi kakkausar suka kan kashe-kashen fararen hula da kuma jikkata su, ci har da ma'aikatan Hukumar Abinci ta Duniya a arewacin Darfur, yayin da wasu biyu kuma suka ji munanan raunuka. Ya ƙara da cewa ya kamata a gurfanar da waɗanda ke da hannu a gaban kuliya ba tare da ɓata lokaci ba. Wasu 'yan bindiga sun kai hari a wani ƙauye da ke arewa maso yammacin Najeriya, inda suka kashe akalla mutane 33, kamar yadda wani jami'in yankin ya faɗa jiya Lahadi. Fiye da gidaje 35 ne aka lalata a rikicin da ya barke a garin Runji da ke jihar Kaduna, ji shugaban ƙaramar hukumar Zangon Kataf, Francis Zimbo, inda aka yi kisan kiyashin. Zimbo ya bayar da adadin waɗanda suka mutu, amma hukumomin jihar ba su ce uffan ba kan adadin mutanen da suka mutu. Shugaban Rasha Vladimir Putin ya yaba da dangantaka da ke tsakanin ƙasarsa da ƙasar Sin a jiya Lahadi, ci har da haɗin gwiwar.